بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Malamin ya buɗe karatu da isti'aza, kalmar a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shari'a ce wacce Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta cewa idan za a karanta alqur'ani, idza qara'ata alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, a nemi tsari a gurin Allah daga shaidani korarre daga rahama. Abinda isa Ubangiji ya faɗi haka kuma ya shar'anta wannan, saboda mutum shine sarkin kansa. Abinda yake sarauta Yake da iko a kai sai abin da ya ce su yi za su yi, shine jinsa, jin mutum, da ganinsa, da furucinsa, da motsinsa, da shirinsa, hannunsa da ƙafarsa, cikinsa, al'aurarsa. Wannan shine sarkinsu, duk abin da ya sa su yi za su yi. To kuma rayuwar duniya gaba ɗaya cike take da yardar Allah da kuma fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ji da mutum yake yi, idan ya so sai ya saurari zikiri, sai ya saurari wa'azi, sai ya saurari alƙur'ani. In ya so sai ya saurari waƙoƙin hululu, sai ya saurari da mutane, sai ya saurari zagin mutane, sai ya saurari alfasha. Duk wanda ya sa kunnensa dole kunnen zai biyayya, ba zai masa gaddama ba, sawa'an ya bi Allah ko bai bi Allah ba. Haka furcinsa, in ya so ya furta ƙur'ani, in ya so ya furta hailala, in ya so ya furta ashare ashare. Haka ganinsa, duk abin da ya so ya gani shi zai gani, ko wanda Allah yake so ko wanda Allah bai yadda ba. Haka kafarsa, da inda yake so zai taka ya je, za ta biya sa biyayya. Allah ya sallada shi, ya sakhare masa su, ya hore masa su. Haka hannunsa, da abin da yake so zai da shi zai yi. Haka al'aurarsa, da abin da yake so zai yi da ita zai yi, ko ya sa ta inda Allah yake so ko inda Allah subhanahu wata'ala baya so. To don haka Alƙur'ani Allah ya saukar da shi don ya tsara wa mutum yanzu zai tafi da wayannan gaɓoɓi nasa wanda yake sarautar su, ya sami yardar Allah subhanahu wata'ala, ya kaucewa fushin Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka shedan kuma tun daga ranar da ya kangara ya ƙi bin Allah subhanahu wata'ala, har aka sami hiwar, wato muhawara tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala, in Allah ya faɗa shi ma ya faɗa. Allah ya ce ya kore shi daga rahama. Da ya ga haka sai ya ce, to ba saboda Adamu kan mun wannan ba, to la aqudanna lahum siratakal mustaqim, tafarkinka ingantacce dodar sai na tsare, sai an waye gari da ni da 'ya'yan Adamu ba mu da bambanci wajen saba maka. Saboda haka Ƙur'ani shi zai mana jagora. To shedan zai zo ya shiga tsakaninmu da Ƙur'anin, a dinga karanta shi mu zama babaro do ba zai mana amfani ba. Saboda haka Allah ya shar'anta ista'aza, idan aka yi sai ya zama garkuwa, sai ya kare mu daga sharrin shedan, sai Ƙur'anin ya zame mana amfani. Shi isa ake ista'aza. To sannan ya yi kuma basmala, bismillahir rahmanir rahim. Ita wannan basmala da aka yi, wato ba din kamar yadda masu nahu suke faɗa harfu jarri, sannan ismu majrurin bilba'i, ba ce ta yi masa jarra. Sai dai abin la'akari a nan, in ka ce bismillahir rahmanir rahim, za ka ga dungun baɗin dogo ake yi, sannan haɗe da sini da mimi, sai a ce ba sun mi'ara. Amma karanta ikira bismi rabbikal ladzi khalaq, za ka ga bace da alif sannan sini da mimi, amma na basmala ba a yi. Da ka yi ta basmala ba dama ka rubuta bismillahi kai shiru ka batta da irin wannan, dole sai ka yi ta cikakkiya, saboda rubutunta wannan dungun dogo ake yi, shine a madadin wancan alif ɗin da ake kira aliful wasi ko hamzatul wasali. To wannan kalmar ismu a larabci ma'anarta suna, amma kuma Allahu shi ma suna, shine lafazul jalala. To in ka ɗauki wannan ka ce bismillahi, ka ce da sunan suna, ba zai baka ma'ana ba. Saboda haka kalmar ismu ɗin nan ma'anarta tasmiya, wato da albarkar ambatan suna Allahu, shine da albarkar ambatan suna Allahu muke buɗe abin da za mu yi. Saboda haka wannan kuma muta'alliqun bi mahzufin, akwai abin da aka shafe wanda yake shine a haɗe da shi. In ka ga dama ka ƙaddara suna, in ka ga dama ka ƙaddara fi'ili, ka ce bismillahi abda'u, da sunan Allah nake farawa, ko kuma bismillahi ibtida'i, da sunan Allah shine farkon abin da nake yi. Shi Allahu ismullahi al'azam ne, sunan Allah ne babba, amma wato fil amri, wajen ba da umarni da hani, ya halatta ya haramta, Ya yanke wannan abin shine alheri, ya yanke wannan abin shine sharri, kuma shine yake aikata duk abin da iso, ba mai sa shi ba mai hana shi, shine Allahu. To sannan wannan Allahun sai ce shine Ar-Rahmani, wato mai rahama wacce take ta haɗa kowa da kowa, da mumini da wanda ba mumini ba, da musulmi da wanda ba musulmi ba, ta haɗa shi da masoyi da muƙiyi. Kuma ni'iman nan takan zama abin da ranka yake so, a baka lafiya, a baka dukiya, a baka ɗaukaka, a baka komai, a baka tsawon rai, a baka iyali, a baka zuri'a, duk yana cikin rahama. Sannan kuma akan iya ɗora rashin lafiya, ita ma rahama, a ɗora talauci, ita ma rahama, a ɗora mutum wa'insu bala'o'i, rahama, saboda da su ne mutum zai san akwai Allah, ba zai kangare yi wani guri ba. Sannan wannan kalma ta Ar-Rahman yana nuna mana cewa duk abin da ka sani wanda kake iya tunani da wannan ma ba za ka iya tunani ba, ɗayan abu biyu ne rak. Ko ya zama shi kansa abin shine ni'ima, ko kuma ya zama mun'amun alaihi, shi aka yi wa ni'imar. Duk abin da ka sani a halittar kaunu, imma shi aka yi ni'ima da shi, imma shi aka yi wa ni'ima. Shi yasa duk halitta gaba ɗaya har mai tasbihi suke, suna godiya gare shi subhanahu ta'ala, dan babu wanda bai wa ni'ima ba. Sannan shi kaɗai ne wanda idan ya maka ihsani ba shi da buri a ciki. Amma in ba Allah ba, kowane ne ya kyautata maka akwai wata riba da zai ci a wajen kyautata maka. Ko kiranka aka yi zuwa addini, riba ake so a ci da kai, domin in ka musulunta ko ka bi Allah, la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrun ni'am, zaka samu lada. Amma shi Allah duk abin da iwa bayansa baya buƙata ya masa komai, ba za ka kare masa sharri ba, ba kuma za ka taimake shi wajen biyan wata bukatarsa ba. Shi kaɗai ne Ar-Rahmanu. Amma duk wanda ba shi ba, imma ni'imatun wa imamun amun alaihi. Sannan Ar-Rahim shine wanda yake da rahama wacce take da ƙa'iƙun ni'ami. Wancan jala'ilun ni'am, manya-manyan ni'imomi su shirya da wani, duk suna cikin rahama. Ar-Rahimu kuma da ƙa'iq, ƙanana ƙanana masu zurfi, duk suna ciki. Duk ni'ima ce ta Ubangiji subhanahu ta'ala, sai mutum ya nutsu sannan zai gane su. Yanzu misali, mutum zai zo ya ci abinci ya haɗiye, ba zai gane ni'ima ba ce sai ran da ya samu matsala a makogwaro, ya zo haɗiya ya ƙi haɗewa, to sai ya gane an masa ni'ima. Ya zo tauna, haƙori ya ƙina ciwo, ba zai iya tauna ba, a nan zai gane ni'imar haƙora. Sannan ya ji bayan gari ya shiga ya yi da kansa, ba zai gane ni'ima ba ce sai ran da ya kasa, ana zuwa ana yi masa famfo ko a yi masa wata huda da zai fita bawali haka. To wannan su ne ni'imomi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala idan ya hore maka sa, aka yanka aka feɗe, ya hore itace, ya hore tukunya, ya hore ashana, ya hore ruwa, ya hore tattasai, ya hore tumatir, ya hore mai, za a zo a yi dabge a yi a komai, amma sai janye gishiri. To shine ni'ima daƙiƙa kenan. Duk wancan manyan in ya janye gishiri duk sun gurɓata. To shine Arrahim wanda yake da irin wannan. To wannan su ne abin da aka fara buɗewa da shi. Ita kuma wannan kalma Bismillahir Rahmanir Rahim, da ittifaqi na malaman musulunci cewa aya ce a cikin suratul Namli, amma ko da ita ake buɗe kowace sura ta Alƙur'ani in banda suratul Tauba. To wannan ba zan shiga cikin suratu Fatihatul Kitabi ba, na buɗe da wannan ista'aza da kuma basmala. Abinda nake so mu fara shine shimfiɗa za mu yi, tunda karatu aka ce ake so a yi wato kusan bidiƙa. Da farko sai mun fara sanin menene Alƙur'ani, shine abu na farko. Allah subhanahu wa ta'ala yana da ni'ima guda biyu. Akwai mutlaqun ni'imati, akwai an-ni'matul mutlaqa. An-ni'matul mutlaqa ita ce ni'ima gama gari wacce ta haɗa kowa da kowa, da masoyi da muƙiyi, da wannan ni'matul mutlaqa.
Ita ce ni'imar samarwa, bayan ba halitta a samar da ita. Sannan akwai ni'imatul imdad, ni'imar ci gaban rayuwa, a baka abin da zai taimaka maka rayuwarka ta ci gaba, kamar su iska da ake shaƙa a yi numfashi, su haske da ake gani, a ji sauti, a yi tafiya, a yi wane, duk waɗannan ni'imar da masoyi da maki da Allah barwa yake, ya ba mutum ɗa, ya ba shi dukiya, ya ba shi lafiya, wannan ni'imatul mutlaka ce. To mutlaqun ni'ima ita ce wacce Allah baya bayarwa sai ga wanda yake so. To ita wannan ita ce ni'imar aiko manzanni alaihimu salatu wassalam, ya saukar da littattafai domin a yi wa ɗan adam jagora yanda zai rayu, yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya sami yardar Allah, ya wuce yimɓin da aka halicce shi da shi, har ya samu ya je har alfirdausil a'ala. To wannan ni'imar ta saukar da littattafai da Allah ya yi ta kuma ya yi shiriya a yadda a karɓa, to ita ce mutlaqun ni'ima. Allah subhanahu wa ta'ala yana aiko manzanni alaihi salatu wassalam, yana saukar da littattafai subhanahu wa ta'ala. Kowanne suka zo suna share fage, suna saita hankalin ɗan adam, ana ƙara nika nika hankalin yadda zai nuku ya zama nunanne. Mala'an ma suna zuwa da littattafai, kowanne da shari'a wacce ta daidai da zamaninsa da kuma al'ummarsa. Ana tafe ana tafe har zuwa lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya so rahama ga talikai, ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama rahamatan lil alamina. To sai ya saukar da khatimul kutub li khatimul anbiya alaihi salatu wassalam, shine littafi na ƙarshe, khatimu, da shi Allah ya kammala saukar littattafai, sai kuma ya bambanta shi da duk sauran littattafai da ya saukar. Sauran littattafai da Allah ya saukar subhanahu wata'ala bai yi alkawari zai kare su ba, kuma an saukar da su ne gwargwadon buƙatar mutanen lokacinsu da kuma al'ummar wannan annabi. Amma shi Alƙur'ani Allah ya saukar da shi ne alami, shi yasa zaka ji an ce alhamdulillahi rabbil alamina, dan a nuna maka alamiyatul islam, musulunci addinin kowa da kowa ne. Saboda haka daga ran da ya sauka ila yawmul qiyamati, wannan littafin shi zai ci gaba da tafi da duniya. Sannan wannan Alƙur'ani da Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bambanta da sauran littattafai. Bayan an ba shi kariya, ba abin da zai same shi na gurɓatawa ko jirkitawa. To wannan ƙur'anin bayan an ba shi wannan kariya sai ya zama almuta'abbadu bi tilawatihi, ana ibada ne da karatunsa, karanta shi ibada ce. Amma duk littattafan da Allah ya saukar in an karanta su ba ibada ba ce. Amma ƙur'ani in ka karanta kowane harafi ɗaya lada 10 Allah subhanahu wata'ala zai baka. Shine da Annabi alaihi salatu wassalam yake ce mana alif lam mim, ba zai ce harafi ɗaya ba ce, alif harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. Kana karanta wannan kana da hasana guda 30. To wannan littafi mu'jiza ce ta Annabi alaihi salam. Sannan kuma kitabu hidayatin, littafi ne na shiryarwa ga ɗan adam fi masalihihi dunyawiyyati wal ukhrawiyya, maslaharsa ta duniya da ta lahira duk tana ciki. To don haka shi wannan littafi da Allah ya saukar, abinda ya zo ya koya mana na farko a ta'arifu billahi, ya sanar da mu mu san Allah subhanahu ta'ala, irin hanyar da ya kamata mu san Allah, irin hanyar da Allah ya yarda an san shi, an san shi kuma zai sakamako a kai. Sannan at-ta'rifu bil muballigh, da kuma ta'arifi ga mai isar da saƙon Allah shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aka yi mana bayanin wane ne shi, kuma shine uswa namu. Sannan Ƙur'ani ya sanar da mu almanhaj, hanya, domin ya ce inna dina inda Allahil islam, addini a gurin Allah ɗaya kawai Allah isa ne, shine musulunci. Duk wanda ba musulunci ba tarkace ne kawai, Allah ba ruwansa da shi. Sannan wan yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Saboda haka ya sanar da mu wannan. Sannan Alqur'ani ya sanar da mu al-insan, at-ta'rifu bil insan, wane ne mutum? Aka yi wa mutum bayani ya san kansa, shine kaza, shine kaza, shine kaza. Sannan kuma aka nusar da shi wato hadaf, Ko sirrul wujud, me isa aka samar da shi, nan ma Qur'ani ya sanar da mu wannan. Sanar Qur'ani ya sanar da mu alhayat, mecece rayuwa ta duniya, in an gama ta kuma ina za a, mecece rayuwar lahira. Sannan Alqur'ani ya sanar da mu almugayyabat, abubuwan da suke ɓoyayyu ba ma iya ganin su. Ya ta gaya mana akwai kaza, akwai aljanu, akwai mala'iku, akwai kaza, akwai kaza, wannan shi ma ya sanar da mu. Sannan kuma ya yi mana at-ta'rifu bil mu'awwiqat, ya sanar da mu kan da garki, ya sanar da mu dangarma, abinda zai raba mu da Allah. Sai ce mana muna da nafsu, inna nafsa la'ammaratun bisu. Sannan ya sanar da mu akwai shaiɗan yana da ƙin mu, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ya sanar da mu wannan. Sannan kuma a ta'rifu bil ma'ali, ya gaya mana makoma, komai nisan jifa ƙasa za shi. To wannan abubuwan su Qur'ani ya sanar da mu ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya. Duk maganar da Qur'ani yake yi, wayannan abubuwan yake so mu sani. Saboda wannan littafi tun da ya sauka, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya mai da hankali a kansa, saboda ita ce amana ta ƙarshe, kuma shi Allah ya zaɓa ya saukarwa da amanar Alƙur'ani, littafinsa na ƙarshe wanda yake ɗauke da dukkan saƙo ila yawmul qiyamati. Saboda haka Annabi alaihi ya riƙe amanar wannan littafi sallallahu alaihi wasallam. Idan Ƙur'ani ya sauka, haura nuzulihi, yana sauka Annabi alaihi zai karanta. Sannan sahabbai, subhanallah, wato dole sai na ɗan dawo baya kuma. Wato lokacin da ƙur'anin ya fara sauka, ya sauka a Ramadan, kuma iqra bismi rabbikal lazi khalaq da ita ya sauka. To a lokacin da ya sauka akwai wahala. In ya zo wahayin yana sauka, sahabbai suna jin kan Annabi alaihi, suna jin wani irin diri kamar zuma ce ta taso. Ko mun sanyi irin na wannan ƙasar, za ga gumi yana zuba tar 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 a jikinsa. Ko mun ƙarfin raƙumi sai ya je ƙasa. To akwai wahala a wajen wahayi. Sai Ubangiji ya janye wahayi, shine aka samu fataratul wahayi, wahayi ya janye. Annabi ya ɗanɗana zaƙin wahayi kuma an janye. Da aka janye, sai je hau dutse. Da ya hau sallallahu alaihi wasallam, sai Jibril ya zo ya ce anta rasulullahi haqqan, kai wanzan Allah ne haƙiƙa, kar ka dawo. Wahayi ya janye. To ran nan sai wahayi ya dawo, sai Allah ya ce wadduha wal laili iza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al ula. Abinda yasa nace in dawo wannan hikima ce ta Allah, hakimu ne. Wannan wahalar da Annabi alaihi salam yake sha ta wahayi, da aka janye wahayin, ya ji daɗin wahayin kuma yana son wahayin. To idan wahayin ya dawo, shauƙi zai sa daina jin wahala. To da ya tashi ba da amsa sai ce wadduha, sai ce wallaili iza saja. Walaha ita ce lokacin da gari ya waye, 'yan kasuwa sun tafi kasuwa, masu aiki sun tafi aiki, masu gona sun tafi gona, masu sana'a sun tafi ta sana'a. Lokacin mai na wahala ne. To shine wahayin shi ma. To wallaili fa in dare izo sai a huta, a yi bacci, jiki ya samu nishaɗi saboda fuskantar gobe. Saboda haka an janye wahayi ne kamar yadda dare yake zuwa ka samu nutsuwa don ka sake fuskantar sa gaba. Shine ni'ima hikima ta Allah da ya haɗa wadduha wal laili iza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Sai shi Ubangiji bai rabu da kai ba, wa ma qala bai ce wa ma qala ka ba, saboda muki ake faɗa wannan, amma wadda aka ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Sai ce walal akhiratu khairul laka min al ula. Wahayin da zai zo nan gaba ya wuce wancan da ya zo yanke maka, zai ci gaba. To wannan shine yanda wannan wahayi ya sauka ga Annabi alaihi salatu wassalam. Naka da ya sauka sai ce a rubuta. Yana da marubuta sun kai 42, saboda kiyayewa wato wajen wato kiyaye shi da amana da tausiki na Alƙur'anin.
In ya sauka, Jibril ya masa wahayi alayhi salatu wasallam, shi kuma zai karantawa sahabbai ruwanullahi alaihim, sai ce a rubuta. Idan aka rubuta, to sai ya ce ku karanta mun. In an karanta, in daidai aka karanta, sai ce shikenan. Amma an samu sakada, ya tsallake wata kalma, ko kuma ya karanta shi ya rubuta shi ba da abin da ake so ba. Idan dadun ko sinun za a sa, sai rubuta sadun, sai ce ba shi ba haka ba ne. Saboda lokacin sai sun tambaye shi da harshen wa, domin lahajar Laraba iri-iri ce. In ya ce masa da kaza, sai ya san abin da zai rubuta, kuttabul wahayi din. To sai a yi wannan saboda tausiki, a ɗaure lamarin Alƙur'ani ya zama da kar kuskure ya shiga. Haka in ana cikin tafiya wahayin ya sauka, idan babu abin da za a yi rubutu, sai sassaƙen bishiya ko sassaƙen itace ko ganye ko kuma kofatan dabino ko dutse ko fata. In aka rasa abin yi, wani a cikin sabai sai ya fasa naman jikinsa, jinin ya dinga ɓuɓɓugowa, a dinga dangwala, sai an rubuta, saboda an je gaba kuma a gyara, saboda kar abin ya kuɓuce. Wani in an rasa abin da za a rubuta a jikinsa, zai karta ayar da ake so ya rubuta ta saboda tausiki, kada wani abu ya ɓata daga cikin Alƙur'ani. Ita ce amanar da Annabi alaihi ya riƙe mana alaihi salatu wasallam. Sahabbai suka taimaka masa wajen riƙe wannan amana har Ƙur'ani izo yau yanda ake karanta shi. Sannan wannan abin da ya dinga yi, musamman Zaid ibn Sabit al-Ansari radiyallahu anhu, shine malamin sahabbai. In ya zo ya karanta masa, sai ya ce to ya rubuta. In ya rubuta, sai ya ce masa karanta na ji. In ya karanta ya ji ya yi daidai, shikenan. In akwai gyara sai ya gyara, sai Zaid ya ajiye. Ana yin haka ana ka in Ramadan ya zo kuma sai a yi mu'aradatul Qur'an ma'a Jibril alaihi salam. Sai Jibril ya zo, sai su musaffa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo sai an yi sauka daga farkon Ramadan har zuwa ƙarshe. Duk lokacin da Annabi alaihi salam suka gama wannan mu'arada da Jibril alaihi salam, to kuma sai zama karrihil mursala, kyauta, duk abin da ya samu bayarwa ke, saboda munna ana tabbatar da tausiki na Alƙur'ani. Ya san ba mantawa zai bi, domin Allah ce sani ƙuri'uka falatansa. An yi tausikinsa, an sanar da 'yan baya ga yanda ake yi. To bayan an yi wannan, Annabi alaihi salatu wassalamu an samu shekara 23 wannan littafi yana sauka. Da ya gama sauka, Annabi alaihi ya bar shi haka a rubuce a hannun mutane daban-daban. To bayan sai na Abubakar radiyallahu anhu ya hau ya zama khalifa, sai aka yi yaƙi na ridda da kuma yaƙe-yaƙe iri-iri. To sai aka samu a yaƙin Banu Hanifa hafizan Ƙur'ani da dama sun rasu. To shi kuma Ƙur'ani, wannan kalma iqra ta gwaice, tana nufin ka yi karatu daga abin da yake rubuce, tana nufin ka yi karatu daga abin da yake zuciyarka a haddace. Saboda haka Annabi alaihi salamu ɗayan yayi, dan shi baya rubutu. Saboda haka iqra ɗin ya aiwatar da ita ta hanyar karatu mahfuz, sahabbai kuma sun aiwatar da ita ta hanyar maqaru ala suduri da kuma mahfuzin ala sudur. Saboda haka littafin an haddace shi. Abin da yake haddace shine aka yi nakalce shi daga Annabi alaihi salam, sannan kuma shi aka rubuta. To sai an yi mu'arada, an yi muƙabala tsakanin al-maktub wal maqru. Abin da yake rubuce sai daidai da na karance, na karance sai daidai da na rubuce, saboda a tabbatar da ingancin Alƙur'ani yanda Allah ya saukar da shi haka yake. To da aka samu Banu Hanifa an yi yaƙi, sahabbai sun rasu da yawa ruwanullahi alaihim. To sai na Abubakar Umar radiyallahu anhu ya ce ina ba wa khalifa shawara a rubuta Alƙur'anin nan guri ɗaya, domin in masu hadda suka rasu suka ƙare, to Ƙur'ani za a rasa shi, kuma zai zama kame-kame. Shi kuma suna Abubakar radiyallahu anhu ya ce shi ko ba zai yi abin da Annabi bai yi ba alayhi salam. Shi ko ya ce sai ka yi. Da irin yau ne, in aka ga yadda suka yi, sai a ɗauka sun ɓata har abada, saboda kowa da gaske ke iyaransa. Sai na Abubakar iyaransa i akan ba zai abin da Annabi ba alaihi salam. Shi kuma sai na Umar radiyallahu anhu iyaransa i akan maslaha ce a ciki, in ba a yi ba gaba za a yi da na sani.
Sai Allah ya haskaka sai na Abubakar radiyallahu anhu, sai ya gane, sai ce to a zo a yi. Sai to amma wa zai yi? Saboda aminci na littafin kar a samu kuskure. Sai ce to sai ina da mutumin da ya haɗa siffa huɗu, wanda yake da siffa huɗu, ya ce shi zan sa. Siffa hudun nan ɗaya ita ce amana, akwai amana. Ta biyu ita ce durba, gogewa da masaniya akan abun. Sannan siffa ta uku alƙuwa ala sabri, akwai haƙuri, za a yi ta yi tunƙan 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 ba za a ƙosa ba. Sannan siffa ta huɗu addamirul mutaharrij, akwai zuciya mai gudun ta kuskure, ba ta son a samu kuskure. Sai ce to Zaid ibn Sabit al-Ansari shine matashin da yake da wannan siffar, na naɗa shi. Sai aka bashi, aka naɗa 'yan kwamiti wanda za su taimaka a yi rubutu. To shi ne aka zo aka dinga rubuta Ƙur'anin a masallacin Annabi alaihi salam tsawon shekara 2. Wannan ya kawo, in ya kawo sai su kwatanta shi da wanda yake haddace a kwakwalensu su wa'annan 'yan kwamiti ruwanullahi alaihim. Sannan abin da suka haddace sai su ɗauko shi su kwatanta shi da wanda yake rubuce. Ana yi, ana yi, kowa ya kawo, sai an nemi shaida. Yaushe ka samu, su waye shaidarka, kuma a wace sura Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wannan ayoyin suke. Sai an samu wannan shaida sai saka. Amma suna da ita a haddace, amma saboda tausiki da gudun gaba kar a samu shakku sai da suka yi wannan ruwanullahi alaihim. To bayan an gama an rubuta, to sai ya komo ya bi ta Ƙur'anin gaba ɗaya. Da ya ɗauko shi ya bi tarsa radiyallahu anhu, to sai yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, da ya zo suratul Taubati sai rasa aya biyu a ƙarshen surar. Ita ce laqad ja'akum da kuma fa in tawallahu qul hasbiyallahu. To ita ce aka yi ta nema, sai aka same ta a wajen Huzaifatu zu shahadataini, Huzaifa al-Ansari ma'abocin shaida biyu, wanda Annabi alaihi ya ce na mai da kai ka zama mutum biyu, duk inda aka ba da shaida in ka ba da shaida kai ta mutum biyu taka ta isa. To a gurinsa aka samu a rubuce shaida ta tsaya cewa suna nan, Annabi alaihi salam ya sa shi ya rubuta, kuma a cikin suratul Tauba take. Sannan ya hada da nasu na kwakwalwarsu aka saka. Ya ci gaba da yin nazari sai da ya zo suratul Ahzab, nan ma sai ya rasa aya guda ɗaya, ita ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai fa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Nan ma kuma sai aka samu a gurin Abu Huzaima al-Ansari radiyallahu anhu, shi ma shaida ta tsaya sai ya hada aka rubuta. To da shi Qur'ani ya cika cif izifi 60 ɗin nan aka rubuta shi aka ajiye shekara 2. Wannan da shi yake amfani, shi ake kira al-Mushaful Bakari na zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Shine a wajen masu ta haƙiƙi ake kiransa an-nuskhatul um, shine uwa ta nuska ta Alƙur'ani. Aka karɓa aka ajiye, a ƙarshe aka mai da shi ɗakin Nana Hafsatu radiyallahu anha as-sawamul qawwama, mai ɗakin Annabi alaihi salatu wassalam. To sai na Abubakar radiyallahu anhu ya wuce, sai na Umar radiyallahu anhu ya zo ya hau, shi ma ya gama khalifancinsa ana tafe. Sai na Usman radiyallahu anhu ya hau, to sai kuma saɓani na ƙira'a sai ya taso, sai kuma abin ya fara zafi. Huzaifa ɗan Badar al-Yamani radiyallahu anhu ya tafiya, din nahiyar da ya je sai ga hargitsi ya fara tasowa, sai ya dawo Madina, sai ya samu khalifa As-Salis radiyallahu anhu, ya ce da shi adrikil umma qabla an yumazziqa hal khilaf, ƙoƙari ka riski al'ummar nan ka taimake ta kafin saɓani ya fatattaka ta. To sai ya ce a zo a sake rubuta Alƙur'ani amma akan lahajar Qurayshawa. So da akwai lahajoji daban-daban. Akwai lahajar Himyaru, tana iya shiga cikin ƙira'a Ƙur'ani. Akwai lahajar Bani Quda'a, ita ce ajaja, tana iya shiga cikin Alƙur'ani. Ita kuma ta Himyaru ita ke kiransa ɗumɗumaniya, ita ma tana shiga cikin Alƙur'ani. Akwai Watumu, shi ma yana shiga cikin Alƙur'ani.
Akwai kuma kashkasha, ita ma tana shiga cikin Alƙur'ani. To da duk akwai wannan a ciki. Shi watumu shine duk inda sini take sai a dinga ambatanta ta. Qul a'udhu bi rabbin nati, malikin nati, ilahin nati, min sharril waswasil khannati, allazi yuwaswisu fi sudurin nati, min aljinnati wan nati. Ita ce watumu. To sai da aka zo sake rubutu ba za a yi da wannan ba. Akwai kuma kashkasha, ita ce duk inda wato kaful muhaɗaba, kafi na mace ba kuke magana, in ya zo shi ba a faɗa sai a ce shi ne ake faɗa. Kamar yadda Imrul Qais yake cewa a faɗi mahalan ba da haza tadalluli wa in kunti kada ajma'ati sarmi fa ajmili agarraki minni anna hubbaki qatili, sai ce agarrashi minni anna hubbashi ya Maryamu qunti li rabbishi wasjudi warka'i ma'ar raki'in, ya Maryamu inna Allaha asdafa shi wa dahara shi wasdafa shi ala nisa'il alamin. Ya suka cire inna Allaha asdafa ki wa dahara ki wasdafa ki ala nisa'il alamin. To ina ce a zamanin sai na Usman radiyallahu haka aka yi. Dumdumaniya ita ce wato laysal birr an tuwallu wujuhakum, sai ce laysa in bir, laysa in bir al, sai ce mata im, ita ce dundumaniya wanda Annabi alaihi ya taɓa magana da Laraba akan ta ce laysa min imbir im siyam fi im safar, ay laysa min albirri asiyamu fi safari. To dundumaniya kenan. Aja aja ta quda'a shine kamar ka karanta ayatul kursi a ƙarshe ka ce huwal aliyul azimu, sai ce wa huwal aliyyu al-azimu. Duk inda ya'ul mukhada ya'ul mutakallim take kuma ya'i mushaddada take, sai mai da ita jimi. To suka cire, aka rubuta shi da an samu sabanin kira sai su rubuta shi akan lahjatu quraish. Sannan bayan sun rubuta shi akan lahjatu quraish din, to in aka samu sabanin kira'a, wannan ya ce ga tasa, wannan sai ce a ɗauko annusatul um wanda aka rubuta zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, to shi za a rubuta. Da haka suka dinga shi ma da za a yi shi sai da Sayyidina Usman ya tambaya ya ce man afsahun nas, waye ya fi mutane fasaha wajen furta kalma wajen lafazi? Sai suka ce Sa'id ibn al-As ashbahun nas lahjata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk zamanin ba wanda muryarsa take kwaikwayon ta Annabi alaihi wasallam kwabo da kwabo sai shi Sa'id ibn al-As. Sai ce man aktabun nasi, wa yafi kowa kogewa wajen rubutu da rubuta daidai? Sai suka ce katibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine marubucin Annabi alaihi salam, shine Zaid ibn Sabit al-Ansari radiyallahu anhu. Domin duk mu'aradar da Annabi alaihi salam da Jibril a Ramadan shekara 10 a gaban Zaid akai, saboda ya sami gogewa duk abin da ya shafi Qur'ani nasiki da mansukinsa Zaid ya sani. Saboda haka ya ce to sai na Abubakar da ya ce shine durba gogewa da ilimi da yake da shi. Nan ma sai ce to wanda ya fi kowa ƙwarewa wajen rubutu, suka yi ittifaqi cewa marubucin Annabi alaihi Zaid ibn Sabit al-Ansari radiyallahu anhu ce to falyumli sa'idun wal yaktub zaidun. Daga kwamiti ya kafu, haka suka zauna suka rubuta suka hada, kuma sai suka yi musafi guda biyu, saboda akwai bambancin kira'o'i a gurare. Akwai sari'u ila magfiratin min rabbikum, akwai wasari'u ila magfiratin min rabbikum masalan. Akwai fala ya khafu uqbaha, akwai wala ya khafu uqbaha. Sai suka yi musafi wanda ya ɗauki irin wannan kira'o'in, sai suka yi wani kuma wanda ya ɗauki wannan kira'o'in. Saboda wannan rubutu ba zai yiwu ka ta hikima ba, dan ba za ka rubuta sari'u ba kuma gaba ka sake rubuta wasari'u. Sai suka rubuta wani da wannan, wani da wannan. Amma inda rubutun ba sai ka canja harafi ba, wannan gwaninta suka rubuta. Kamar kitabu, sai su rubuta shi kafun ta'un ba'un a haka sanda ɗaya, gora ɗaya, sai su yi shi. Kaɗai su jilli lil kitab, sai ka sa aluja a ƙira lil kitab. Kaɗai su jilli lil kutubi, sai ka bar shi haka. To haka suka yi wannan rubutun, zai taimaka maka wajen wato karatu, sannan kuma ya taimaka wajen ma'anar ƙur'ani, wajen ma'anar ƙur'anin. Wato akwai inda za su ce amman, amman, Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada, sai ga adami mun ta farko da ta biyu a guri ɗaya ake ɗora su, to wannan ma'anarta daban. Akwai kuma wanda za su yi amman, sai su yi am daban kuma man ɗin daban, ita kuma wannan ma'anarta bal, sai su bambanta. Da ka karanta sai ya taimake ka wajen sanin me Allah yake nufi da wannan ayar. To sai ya gama wannan, sai ce to a ɗebo sauran na da gaba ɗaya a ƙone. In aka ƙone, to sai ya saki wa'annan, aka raba su a birane, kowanne kwafi biyu biyu, da wannan ƙira'ar da wannan duk aka raba shi kenan. Daga nan ya kashe waccan rigimar, kuma wannan musafin shi ake amfani da shi har izuwa yau. Shi sa rubutu in ka zo dole sai kai arrasmu da usmani, shi ake buƙata wajen tafi da karatu rubutun alƙur'ani. Saboda haka rubutu iri uku ne. Akwai alhaddul adi, rubutu na al'ada da aka sani, akwai haddul arud, rubutu na waƙa, akwai kuma alhaddul mushafi, rubutu na alƙur'ani. Kowanne yana da hukunce-hukuncensa da yadda ake yin sa. Hafizan ƙur'ani zamani sun san hukuncin kantugu da ake yi. To wannan sai wanda ya haddace ƙur'ani ya san yadda ake rubutu, to wannan shine ya san yadda ake irin wa'annan. To wannan shine yanda aka yi alƙur'ani ya tabbata ya kammala, kuma aka ci gaba da kiyaye shi. To amma duk da wannan abin da suka yi ɗin kaf, ƙur'anin sakandami ne, ba ɗigo, ba ɗigon fa. Idan ka yi alama ba za ka iya gane ƙafun ba ce ko fa'un. Idan ka zo sinun da shinun babu alama, zalun da dalun babu amana, babu alama, zayun da ra'un babu alama, ta'un da za'un babu alama, sadun da dadun babu alama. To haka ƙur'ani yake. Sannan ba wasali. To da aka fara samun ajami sun fara shigowa cikin musulunci, ba su da wato ba sa larabci da saliƙa, ba saliƙa tare da su, da suna badan-badan a cikin larabcinsu, suna kakkarya shi. To sai suka fara kakkarya ƙur'ani. To da ka canja li'irabi, shi kuma larabci harshe ne mai li'irabi, kana canja li'irabi sai ya ɓaci. To sai aka ji wani ya ce annallaha bari'un minal mushrikina wa rasulihi. Sai wani ya ce a to tunda Allah ma ba ruwansa da shi, ni ma ba ruwana da shi. To kaga ya a qira'an ka ce wa rasulihi, ka ce Allah ba ruwansa da mushrikai, ba ruwansa da manzon Allah sallama, shikenan. Canja wasali kawai ya canja ma'anar. To dole wannan ta sa aka yi maza aka rubuta, aka yi wasali na Qur'ani, amma a lokacin ɗigo suka yi. Nuqadil i'rab, kamar bismillahi, ba ɗin za su yi guda ɗaya a ƙasa, mimin nan ƙarƙashin sa a yi masa ɗigo a ƙasa, ha'in nan na Allahu haƙuri na a yi masa ɗigo a ƙasa, nuna na tarahmana ya mata ɗigo a ƙasa, mimin na tarahimi ya mata ɗigo a ƙasa, duk ka san kasara ce. To da aka suka yi Abul Aswad ad-Du'ali ya fitar da wannan. To ana tafiya kuma wajen ɗigo babu. To a nan ne zamanin wato Suleiman bin Abdul Malik, malaman da suka tinƙasa suka yi karatu na gaske, ba karatun fassara ba, karatu na gaske. To su suka yi istinbadi, suka fito da nuqadal ijam, yanda ake wato baƙaƙe. Sai suka yi wa zalun ɗigo, dalun ba ɗigo, zalun aka yi masa ɗigo, ra'un ba ɗigo, zayun aka yi mata ɗigo, ta'un ba ɗigo, za'un aka yi mata ɗigo. Haka suka yi ƙur'ani. Sannan sinun sai aka yi mata ɗigo uku a sama ta zama shinun. Sannan bayan sun yi wannan, to inda suka su malamai biyu ne, akwai Nasir ibn Asim, akwai Yahaya ibn Ya'mur. Su suka haɗu suka ba da wannan gudunmawar, suka samar da nuqadal i'rab, nuqadal ijam. Kama sun samu saɓani a wajen rubutun, a wajen fa da ƙafi. Shi Yahaya ibn Ya'mur in ya zo fa sai mata ɗigo ɗaya a ƙasa, ƙafun sai mata ɗigo ɗaya a sama. Shi kuma Nasir ibn Asim in ya zo fa sai mata ɗigo ɗaya a sama, ƙafun ya mata ɗigo biyu a sama. Saboda haka mu nan nahiyar mu duk rubutun mu na Yahaya ibn Ya'mur muke yi, sauran kuma ƙasashe na Nasir ibn Asim. Shi kuma Khalifa Suleiman ibn Abdul Malik, saboda jin daɗin abin da suka yi, sai ya musu tukwici da kowane harafi ɗaya dinari 10,000. Sinun, shinun akwai dinari 30,000, sa'un musallasa dinari 30,000, Ya'un dinari 20,000, ta'un dinari 20,000, nonon dinari 1, haka dinari 10,000, haka yi musu wannan. To sai Ƙur'ani ya zama akwai ɗigo tare da shi, kana iya karanta shi. To sai kuma aka sami Khalili ibn Ahmad al-Farahidi, shi kuma sai ya cire wayancan ɗigo na ƙasan da Abul Aswad Du'ali, sai fito da wasali wanda muke gani yau, fataha da fassara da ruhu'a ɗin nan wanda za ganta an mata wani gatari gatari. To shi ya fito da wannan, shine Qur'ani ya haɗu rab rankaf, aka ba da wannan gudunmawar. To bayan an yi wannan, sai Alhajjaji ibn Yusuf as-Saqafi ya ƙoƙari aka raba Qur'ani juz'i 30, ko na juz'i aka raba shi biyu shine izifi, sai zama na izifi 60. Ko na izifi ɗaya aka raba shi gida takwas, akwai sumuni a cikinsa, akwai nisifi a cikinsa, akwai rubi'i a cikinsa, akwai sulusi. To da shi ne Ƙur'ani ya kammala a yau wanda muke amfani da shi. Haka ya taho, mutanen suka dinga ba da gudunmawa, Allah ya kare littafin, sannan ya kuma samar da dogarai, aka samar da malaman nahawu don kariya ga Ƙur'ani, malaman sarhu don kariya ga Alƙur'ani, malaman balaga kariya ga Alƙur'ani. To sannan wannan littafi Alƙur'ani da suka yi masa wannan irin gudunmawa ya taimaki musulmi a bayan Annabi alaihi sun fita fituwahatu, yaƙe-yaƙe na cin ƙasashe su kai addinin musulunci. Da suka je za su ce Allahu ibta asana linukhrijan nasa min ibadatil ibadi ila ibadati rabbil ibad. Mu fidda mutane daga cikin bautar 'yan uwansu mutane mu kai su bautar ubangijin mutane abin halitta. Sannan wa min zulmil adiyani ila adilil qur'an. Mu fidda su daga zaluncin camfe-camfe da sokana mu saka su akan adalcin Qur'ani. Wa min diqid dunya ila si'atid dunya wal akhirah. Daga kuncin duniya mu saka su yalwata duniya da ta lahira. To haka suka dinga shiga ƙasashe. To da suka je sai aka samu matsala. Duk inda suka je in suka yi yaƙi sai sun cinye gurin. So da ba mutane ne irin na da ba, da duk inda yaƙi ike tawazun ake nema, shine awo, a samu daidaito na ƙarfi. Makamin su wa'annan yana daidai da na su wa'annan, yawan wa'annan yana daidai da na wa'annan. Amma shi a musulunci sai aka samu wato ba ƙarfin ba daidai ba ne, saboda su suna yi litakuna kalimatullahi hiyal ulya, to sai suka samu daraja akan wannan. To wannan darajar da suka samu sai suke nasara duk inda suka je, su suke cin nasara. To amma in suka je sai su tadda ƙasa ce wacce ta daɗe da ci gaba. Sun je Rum akwai ci gaba shekaru dubbai, Farisa akwai ci gaba shekaru dubbai, Kibɗawa suna da ci gaba shekaru dubbai, su kuma Larabawa ba su da shi. Banda yaƙe-yaƙe a shekarar 40 ana yaƙi ba abin da suka sani, amma Ƙur'ani ya zo ya fidda su da wannan kuma sun samu nasara. To idan ka ci mutum da yaƙi ta ƙarfin soja, kai kuma ba ka da kalca, ba ka da saƙafa, ba ka da hadara, to sama za ta koma ƙasa. Za ka dawo ka zama mai masa biyayya ta hanyar tunaninka. Ya mallake ka, ka yi baba rodo. Sai suka fahimci haka za ta faru. Sai suka ce to menene ya ba mu ƙarfi muka yi nasara a kansa ta hanyar ƙwanji? Suka ce Ƙur'ani ce, mu komo gurinsa. To suka komo gurin Ƙur'ani sai suka ga yana da larabci mai wahala, larabci na gogewa, na ƙwarewa, wanda wannan larabcin na larabcinka na haihuwa ba za ka iya ganewa ba, da aka haife ka ba larabi. To sai suka samar da hadarar tafsiri wanda za mu fara. Ita ce hadara farko wadda da ita suka fitar, suka shigar da ita duniya, nan da nan aka karɓa, kowa ya dinga koya, suna da abun yi, sun ci ku da yaƙi ko sun zo muku da hadara. Sannan sai suka duba Ƙur'ani dustur, tsarin mulki ne. Tsarin mulki baya fassarwa sai da muzakkira, shine wanda Supreme Court suke iya fassara wato constitution na ƙasa. To Annabi alaihi salam shi Allah ya ɗora wa litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Sai nan da nan suka samar da hadara ta ilimin hadisi, ruwaya da diraya. To sannan sai suka fahimci Alƙur'ani yana da usulubi mai kyau, salis wade warihi ne kuma sannan salis, ba za ka taɓa jin wani abu ya shaƙe ka ba. Ka duba kalmar la yastakhlifannahum, in ka duba a gora ɗaya harafi 10 can ma ba nauyi, ba nauyi. To suka fahimci wannan sai suka ga Ya kamata a yi dirasatul nassi, a kuma munasabatun nas da tarihun nas. To shine ilimin adab. Sai suka Qur'ani ya zo da zahira ta tahaddi, sai ce fatu bi surati min mislihi, ka ɗauko na wannan ka gwama da na wannan a fi ga wanne ne ya fi. Sai suka samar da adab, naqadul adab, shi ma sai hadara ta fito. Sai suka Qur'ani yana da majazi da haƙiƙa, nan da na sai ilimin balaga sai ya fito, aka fitar da ma'ani, bayani, badi'i, duk suka fita. Aka yi ta ba Sa'ad al-Qahir Jurjani, a ƙarshe aka zo kan Sa'aduddin Taftazani, ya fitar da shi, fitar da ɓangarori guda ukun gaba ɗaya. To sannan sai suka fahimci Qur'ani yana ba da labari na al'umma, sannan ya faɗi yadda ta ɗaukaka, yadda ta rushe, ya nuna mana duniya gaba ɗaya sahu biyu ne, sahun mutanen kirki da sahun mutanen kawai. Ga yadda mutanen kirki suke ci gaba da rayuwarsu, ga yadda suke ƙarshe, ga yadda miyagun mutane suke rayuwa, ga yadda suke ƙarshe. Nan da nan aka samar da ilimin tarihi. To wannan da Qur'ani duk wani ci gaba daga shi suka isin baɗi aka fito aka mallaki duniya. To wannan shine abin da nake ganin zan iya dan shimfiɗa da shi akan Alƙur'ani tukunna. To sannan in aka zo rana ito sai kun in fara meye tafsiri, sannan ko meye tawili, sannan meye kuma tarjama. Wanda za mu gane mu ba tafsiri za mu yi ba, tafinta za mu yi, saboda za mu fassara Ƙur'ani da wani harshen da ba Larabci ba, ka ba tafsiri ba ne, tarjama sunansa. To za mu yi duk wannan, za a fito da su da kuma matakan da shi tafsiri ya zama ya yi zango-zango har zango biyar, shine ya zo har yau. Ko wani zango ga irin sannan me masdari wanda aka yi na tafsirin Ƙur'anin a tun daga zamanin sahabbai ruwan alai, me masdarinsu, sannan bayan su me masdarinsu, wane ne har zuwa wannan wanda muka zo nan za mu fara sai mun ga Shehu Ɗan Fodiyo me masdarinsa. Akwai masdari guda 30 wanda su nan nago ya rubuta wannan littafin, da za mu faɗe su sannan mu ci gaba da magana kan littafin in Allah ya yarda. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalam.
Alhamdulillah, alhamdulillah, hamdan kasiran tayyiban mubarakin. To a saurara da Allah, abin da na so a ji da masu tasjili, wato masu yin rikodin, shine yau dai muna ranar Lahadi, kuma 1 ne ga watan Zulƙa'ada aka fara wannan aiki mai albarka. Yau Lahadi 1 ga watan Zulƙa'adati na hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tana 1400. To an ce 2 ga wata ne, afwan. To yau 2 ga watan Zulƙa'adati, jiya ne 1 ga wata ko? Yau 2 ga watan Zulƙa'adati na hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tana 1439 muka fara wannan karatu mai tarin albarka, kuma wanda ya daidai da 15 ko ga watan shida, ga watan bakwai na hijirar Masihiyya tana 2018. Ya kamata a kiyaye a riƙe wannan ne ya zama an ko tarihi a cikinsa. Bayan wannan kuma, kamar yadda malam ya faɗa, mabuɗi aka yi, shimfiɗa ce ake yi. Na ke zaton Allah ya taimake mu wajen sati 4 za a yi, tunda duk sati su ɗaya za a yi, ana yi wannan shimfiɗa da bayanan da suka kamata a sani. Fatan mu dai shine Allah ƙara malam lafiya, Allah ja mana kwanansa, Allah ba da himma madaukakiya, kuma Allah ya ara mana lokatai da za a dinga yin abin cikin sauƙi. Sannan mu kuma waɗanda muke sauraro, kamar yadda shi ɗan uwa Malam Abubakar na Abba ya fara tun farko, don Allah a dinga tara hankali a nutsu ƙwarai da gaske. A ƙarƙashin wannan muke jan hankali da cewa muna buƙatar taimako da haɗin kai. In an ce a yi kaza, ba an ce a yi kaza ba ne saboda ba a san kai a cikin abin da kake a don a kyautata ne a samu aiki. Kamar da ku sani, baƙo girmama shi ake yi, har a kullum ana girmama dukkan wanda aka ce ana tare da shi. Allah saka kowa da alheri. Za mu miƙa abin magana ga Malam Naziru don mun ga takarda ta tambaya a hannunsa. An ce dama za a karanta takarda ne, in an ce akwai tambaya rubuta za a yi. To mun ga an kawo rubutattun da an kawo rubutattu ko biyu ne ko uku, in ya faɗa sai kuma mu tashi mai sallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi. To akwai lasifika. Ok, to.
Bismillah. Na?
Assalamu alaikum warahmatullah. Allah ta'ala, wannan tambaya yake dangane da kira'o'i. An yi maganar yanayin rubutun Alƙur'ani. To su kira'o'i kamar Hafsu da Warshu da Qalun, ta ina suka samu asali? Assalamu alaikum warahmatullah.
To su ma kira'o'in su ma dai hakan. Wato ita ce mu'jiza ta Alƙur'ani, wahayin ɗaya ke sauka, amma annabi sai tashi ba da shi kuma sai ga wannan ya karɓa da kaza, wannan ya karɓa da kaza, wannan ya karɓa da kaza, kowanne ya fita daban. Kaga Huzali ai ya rubuta littafi wanda yake kiransa Alkamilu fil qira'atil ashr wal arba'ina za'ida alaiha, wato akan qira'a 50 ya rubuta littafin. Akwai qira'a 10 mashahuriya, akwai kuma guda 40 da suka karu. Wannan mutum ya bi su a nan zaka ga inda abubuwan suke masu yawa. To da annabi suke cewa unzila qur'ana ala sab'ati ahrufin. To wannan nake ga wata ila dan kan na fita daga abin da ake so ne shi isa wato wataƙila ba zan shiga cikin irin wayannan abubuwan da ya ba, amma dai kowace ƙira'ar ma'asura ce, wato an karɓo ta ce daga annabi alaihi salam. Akwai ƙira'atan shaza, ita ma tana nan. Mu da yake harkar mu ta nahawu ce a jami'a, mun yadda cewa duk ƙira'a shaza ana isa shahadi da ita, amma in za ka rubuta mana littafi in ka zo da ita dole sai ka koma ka nemo asalin ƙira'ar, sannan ko sai ka nemo lugar da wannan ƙira'a take magana don a gano siyaƙin da za ta ba da ma'anar da ake so. To wannan shi ake wa'annan abubuwan. In aka zo wajen wancan, a nan mutum zai fitar da wannan. Mu a jami'an ka ba mu ba wannan ba za mu karɓa ba, sai ka fito mana da irin wayannan abubuwan sosai, da ƙira'ar da asalinta da kuma wajahu na luga wadda za ta dace da siyaƙin da ake ciki, zaman abin bai karye ba. Wannan shine. Akwai ƙira'a mudaraja, Ubay dan Ka'ab radiyallahu yana da ita, yana cikin hafizan Qur'ani zamanin Annabi alaihi salam, wanda Annabi sai da shi gwani ne, yana da mudaraja wadda kamar cikin UC da ake magana gado, inimru'un halaka laysa lahu waladun walahu akhun aw ukhtun min ummin, ita qira'arsa kenan, walahu akhun aw ukhtun min ummin falikulli wahidin minhum as-sudusu fa in kanu aksara min zalika fa hum shuraka'un fi sulusi. Wannan zaman kansa yake shi ma, wanda yake so ya karanta Alkamilu fil qira'atil ashr wal arba'ina za'ida alaiha zai ga qira'i guda 50 wanda musulunci ya zo da su, Qur'ani amfani da su. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Mun zo ƙarshe.
الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم.